Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Benin. Kamar yadda a yanzu haka muke samun wasu rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a kan cewa sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki suna hannu. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa ɗaya daga cikin wanda ya yi yunƙurin juyin mulki, ko kuma mu ce shugaban waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulki na sojojin, an bayyana cewa yana ƙasar Benin. Sai dai kuma a halin yanzu wannan rahoto ya bayyana cewa wasu da yawa sun bayyana cewa baya cikin ƙasar Benin, yana cikin ƙasar Burkina Faso an ɓoye shi. Ku biyo mu har ƙarshen waɗannan rahotanni domin ku ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu dangane da wannan lamari a ƙasar Benin da kuma yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Benin, wanda babu shakka idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni za ka bayyana ra'ayinka a kai. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, babbar magana, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Benin dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu bayan yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Benin, wanda babu shakka a halin yanzu wasu da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani a yanzu haka a ƙasar Benin da ƙasar Nijar ba za su taɓa zuwa kala ɗaya ba. Duba da irin yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka shugaban ƙasar Benin yana kishin talakawansa, haka zalika kuma duk wani abin da zai je ya dawo baya so. Sakamakon yadda wasu da yawa suke bayyana cewa a yanzu haka shi ma shugaban ƙasar Benin yana fitowa ya yi al'amura da yawa, haka zalika baya katsalandan a cikin wasu ƙasashe, kamar yadda wasu da yawa sun bayyana haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani, wasu da yawa suna ta maganganu dangane da irin yadda suke gani ƙasar Benin ɗin take ciki a halin yanzu, wanda babu shakka ƙasar Benin a halin yanzu tana cikin wani hali sakamakon yunƙurin juyin mulkin da aka yi, wanda babu shakka wasu da yawa suna ganin cewa mayarwa da tsohon shugaban ƙasar Nijar mulki shine zai ƙara taɓarɓara ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wasu kuma a halin yanzu sun bayyana cewa wani abin da yake faruwa a halin yanzu shine zai kawo sanadiyyar sauyin ƙasashe da yawa, Nijar, Mali da Burkina da kuma ƙasar Najeriya. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Benin. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen bidiyon nan, irin hakan yana sa duk bidiyo muka yi zaka saurin ganin shi. Kamar yadda labaru suka zo mana na cewa Patrice Talon ya samu kanshi daga hannun sojoji, kamar yadda labaru suka zo. Har kuka gani cikin wannan faifan bidiyon mai nuna cewa ya wata delegation ta sojojin Najeriya sun to suna mai godiya da samun hitowa ta yi daga hannun sojoji. Yadda labaru suka zo muna nake gaya muku. To, kun sani wannan abun tun da aka ce Faransa na bayan wannan abin, kowa ya san da abu ne wanda dai ana dai hokkawa, amma ba zai balle ba, saboda Faransa ba za ta taɓa yarda ba, ba za ta taɓa yarda ba. Kun san wani plan da Faransa ta yi da Najeriya a lokacin da aka yi wannan kuditar, bayan wannan kuditar da Faransa na son sojojin Najeriya su kayan intervention. A cikin ɗan lokacin nan akwai 'yan makaranta da aka kama a Najeriya, waɗanda aka kama cikin makarantu ne su da yawa. A wannan ɗan lokacin Faransa ta yi ruwa ta yi tsaki aka sako wa'annan 'yan makarantar, saboda a zahawa mu 'yan a sanyaya mu 'yan Najeriya rayukansu, a sanyaya mu shugabannin Najeriya rayukansu, su ma idan aka to neman sojoji su ba da. Saboda ba ta ga inda za ta samu wa'annan ɗimbin sojojin da za su iya wannan aikin ba idan ba Najeriya ba.
Sai aka yi wannan plan aka sako 'yan makarantar da aka kama, tunda su aka kama 'yan makarantar ita ce Faransa ce. Duk wani wanda ka ji a cikin daji yana hannun, ba wai hannun 'yan ta'adda ɗaya ba ne, ba wani waɗanda ke ɗarme da gindin wa'annan aikin sai Faransa da ita ƙasar Amurka. Yanzu wannan abin da kuke gani da an kai wannan aka ƙare, sai nan ita kuma Najeriya suka shi kuma Tinubu ya ɗauki alƙawalin ba ta sojoji na zakkuwa a ta yi a yi wannan intervention Benin. Yanzu menene za ku gani wannan wurin? Yanzu an ka gani sai haka ba a yi komi ba, sannan ba ka san irin mutanen da aka kasa a cikin ƙasar Benin ba. Allah shi ɗaya ya san irin mutane waɗanda aka kashe a cikin ƙasar Benin da irin ɓannar da aka yi masu. Yanzu zancen taka haƙƙin ɗan adam da menene duka wannan ba kwata-kwata ma ba a kawo shi, tunda Faransa ce ta yi. Amma duk ƙasar da ta yi wannan aikin, duk ƙasar da ta yi wannan aikin idan ba Faransa ba ce, wallahi billahi sai an yi kawo zancen haƙƙin ɗan adam da menene, droit de l'homme. Amma ita droit de l'homme ba ta taɓa hawan Faransa ba. Da haka ‘yan uwa mu Afirkawa mu na aka yi ma mu yi haƙuri, amma kuma ba a yi mana sai da hannuwan ‘yan uwanmu. Duk wani abin da kaga an yi wa ɗan firiziran na Afirka ko kuma wani ba Afirke, to wallahi ɗan uwan shi Afirka an cuce shi. Sai dai yanzu mu gaya muku cewa 'yan Najeriya kusan da cewa yanzu yawo da hankalinku akai, saboda in ba yawo da hankalinku akai in kun diba kun gani dai kun san yawo da hankalinku na ake yi. Me yasa nace yawo da hankalinku na ake yi? Inda in kun diba kun ga yanzu ga 'yan uwanku cikin daji shekara da shekaru, wasu sun yi shekara suna ga daji. Ubannan su ba su da hali amso su, uwayen su ba su da hali amso su, gwamnati kuma babu ruwanta da su. Amma da ya zan waggat shi Tinubu yana gurin shi ma haka ta faru gare shi. Yanzu sai wannan kun ga an yi wannan matsala ita an shahe ta, an kare da wannan matsalar. Ita wannan matsala an samu solution a kanta. Amma 'yan uwanku wadda aka daji babu wata solution wadda sojojin Najeriya za su samu na kawo su gida. Ba su da wannan solution wadda za su samu wa'annan 'yan uwanku da aka daji. Cikin daji wa, amma wanda a cikin gari ba a ma gudun a kashe population da wanda aka daji daga shi duk inda ka halba babu inda aka tsammanin mutum inda kaga ka halbe wani mutum dan ta'adda na irin shi. Amma duka ba a yi sai da wannan ba. Yanzu waɗanga da aka yi cikin gari war ta shahi shugabanni ita an ciwo kan wannan matsalar. Da haka 'yan Najeriya ku tashi tsaye ga kanunku kamar yadda muka gaya muku. Wallahi waɗanga shugabanni na Najeriya ba don ku suke ba. Suna nan dan saboda kujerun na suka aiki, ba suna yi dan saboda ƙasa ba, ba suna yi saboda 'yan ƙasa ba, suna yi saboda kujerunsu ne. Kenan ku in kunne ya ji an ce jiki ya tsira.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Benin. Wanda babu shakka mai sauraro na san cewa a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Benin ko kuma na maƙwabciyar ƙasar Benin, za mu iya cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura suke kasancewa a ƙasar ta Benin. Wanda babu shakka a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa wannan yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Benin sakacin shugaban ƙasar Benin ne, sakamakon yadda wasu suna ganin sirrikan ƙasar. Hakan ne zai sa wasu da yawa su bayyana cewa suna so su mulki wannan ƙasa. Wanda babu shakka mai sauraro ka san cewa wasu suna bayyana cewa shugaban ƙasar Benin shi ya yi abin da za a yi masa juyin mulki, wanda wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Benin ɗin suna fitowa su faɗi ra'ayinsu dangane da juyin mulkin da aka yi a ƙasar Benin ɗin, wanda wasu da yawa suna ganin cewa ko ba a yi yanzu ba juyin mulkin, to tabbas a nan gaba dole waɗannan sojojin za su dawo su yi juyin mulki. Sai dai kuma a halin yanzu a labaran da muke baku shine dakarun sojojin ƙasar Benin ɗin da suka yi yunƙurin juyin mulki an kama wasu daga ciki, kamar yadda an bayyana cewa wasu daga ciki sun arce, inda aka bayyana cewa ana zargin AES da ɓoye sojan da ya yi yunƙurin juyin mulki, wanda wasu da yawa suna gaskata cewa tabbas a yanzu haka ba za a iya kama sojan da ya yi yunƙurin juyin mulki ba, ba don komai ba illa ganin yadda wasu da yawa suke bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka Shugaban ƙasar Benin ya fito ya yi wata sanarwa gagaruma dangane da lamarin da ya ji a kan juyin mulki, domin a halin yanzu da ba don taimakon da aka kawo ƙasar Benin ba, da tuni an yi juyin mulki a ƙasar ta Benin. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari waɗannan labaran. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.